Yawwa, ai kaga an samu wani ƙaramin mara kunya, ɗan ƙaramin mara mutunci, ya fito yana nuna adda, adda fa, wai yana cewa zai kashe Sheikh Murtala Asada. Kuma a fili ya faɗa, kuma yana yin bidiyo cewa zai kashe Sheikh Murtala Asada. Kuma har yanzu ba ni tsammanin hukuma ta kama shi. To amma da yake shi ma Sheikh Murtala Asada wani ƙwaro ne, sai ya ɗauko bindiga ya ɗan wasa ta ga tana tashi, bi ma'ana in ya haifi cikin uwarsa ya zo, ko ba haka ba? Yawwa, bindiga ta gaske fa. Yawwa, yawwa. To kaga yanzu abinda malamin yayi, a iya zuwa a ce ina ka samu makami, amma inda ya bari irin wannan mara kunya ya faɗa mai, ba za a tambaye me yasa ya faɗa mai ba, ko ba haka ba? Mu ma nan duk in muka san inda za mu samu, wallahi za mu nema. Kawai da kaji ka ce Allahu akbar, kai ma ka fito. A to haka yadda ya kama haka za a yi. To za ka bari ne mutumin banza ya kashe ka? Mai annabi ya ce, in ya yaƙe ka, ka yaƙe shi, in ya kashe ka, ka yi shahada, in ka kashe shi, ka kashe banza. Ba haka annabi ya faɗa ba? To muna nan kan maganar manzon Allah. Kuma wallahi muna sa ido gwamnatin jihar Sokoto, idan wani abu ya samu malaminmu, to fa ba sa ido za a ba, tun da yanzu an san wanda ya fito ya ce zai kashe shi. Kuma gwamnatin jihar Sokoto ta ji kuma ta ga bidiyo, muna sauraron ku mu ga abin da za ku mai. A ƙa'idar dokar ƙasa kana iya fitowa ka ce sai ka kashe wane? Me ya maka? In ya faɗi wani abu a karatu da ya saba maka, ka zo a zauna ilimi da ilimi mana. Amma ka fito kawai wani ɗan daba kai ga kamar kunya. Ka duba irin wannan zamani, wai malamin addini zai kashe. Kai malam, muna cikin yanayi. Amma da dama daga jiya ko zuwa in ɗan yi mana wani ƙaramin tsokaci. Da yawan lokaci talaka shi kullum opposition yake so. In dai kai ɗan adawa ne, to kai ne na talaka. Dalili kuwa, talaka yana da gaskiya, yana shan ɗan karen wahala, gani yake in ya canja za ta canja, ko ba haka ba? Amma a mafi yawan lokaci akan yi kurakurai. Na ga 'yan siyasa sun fara muku huɗu ba shedan, suna cewa PDP sak, ADC sak, APC sak. Babu hankali cikin sak. Sak ba hankali ciki. Duk wanda ya ce a yi sak, ku ce ya kawo muku mutanen kirki sak. Babu wata jam'iyya da ta tara mutanen kirki gaba ɗaya, babu kuma wadda ta tara mutanen banza gaba ɗaya. Ko ina akwai mutanen kirki, ko ina akwai wanda ba na kirki ba. Abu da nake so in ba kaina shawara da 'yan uwa musulmi, kowa ya karkaɗe ƙuri'a sai ya tsaya ya duba, in na zaɓuwa ne Allah zai tambaye ni don me na zaɓe shi. Kowa ya wannan, in na zaɓi ne Allah zai tambaye ni don me na zaɓi ne. Sai ka san amsar da za ka ba Allah. Kar ka zaɓi mutum don yaran ku ɗaya ko don garin ku ɗaya. Me amfanin da kake ganin zai iya kawo wa musulunci ko tunkuɗe masa cuta, ko wani amfani kake zaton zai kawo wa al'umma? Jama'a muna ganewa? Don haka za su zo su same ku. Ni na yadda da fatawar Sheikh Jafar, idan sun ba ku na goro ku karɓa, ku zaɓi wanda ya dace. Ni ina kan wannan fatawa, ko ba haka ba? Ɗan abin da ya rage a muku ciko a lahira. Amma cewa mutum ya zo a ƙi karɓa, wannan fatawa ba ni tare da ita. Rashin karɓarka bai hana su yi abin da za su yi. Jama'a muna ganewa? Yawwa, kai dai kaga abin da aka yi a wata jiha kwanan nan. Eh, kowa ya tafi can. To duka wannan abin da zai gwada maka yadda al'umman nan suke a wajen mulki. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaɓa mana na ƙwarai. Don Allah jama'a, kada a yi rauni wurin addu'a. Allah ya zaɓa mana waɗanda za su tausaya mana. A yi ta roƙon Allah, addu'a gaskiya ce, kuma babu shakka Allah yana karɓa addu'a. Mu ma kuma mu gyara tsakaninmu da Allah. Akwai wani ɗan uwa ɗazu ya zo ya yi wata tambaya, ba shi abin ya shafa ba shi kaɗai, Tambaya ce muhimmiya akan sana'arsa. Idan mutum yana ƙoƙarin neman inda gaskiya take ko inda daidai yake, alama ce da take gwada yana da imani kuma yana son ya gyara. Ya yi tambaya ne akan abin da ya shafi kanikawa. To da bakanike da mesin da taila da duk mai sana'a hannu, duk maganar guda ɗaya ce. Ana ganewa? Maganar da yake yi shine, idan da za a kawo maka aiki, misali, sai ka duba ka ga da kuɗin aikinka da kuɗin kaya ya kai 50,000 ko 100, sai ka faɗa a baka 100,000, aka baka. Misali, da kai aikin nan sai ka yi a naira 70,000. Yanzu sauran kuɗin da ya rage nawa ye? To abin da kullum mutane ba su ganewa, ku lura da wani abu, ku lura da wani abu. Idan ka kira mai aiki ya kalli aiki, a zuciyar shi tsakani ga Allah ya san aikin nan zai yi naira 5,000 kuɗin wahalarsa. Idan ya ce bakwai, shi ma a zuciyarsa yana zargin kansa, inda yana da imani, nafsul lawama kenan, yana zargin kansa cewa ya cika 2,000. Shi da kansa, Bahaushe ya ce ido ba mudu ba ne, amma ya san me. Sannan kar ku manta kyautatawa tsakaninku kamar yadda Allah ya ce. Ana ganewa? To da haka idan kana aiki ka sara wa mutum, kana ganin da kuɗin kaya da komi zai ci naira 100,000, kuɗin wahalar ka naira 10,000 na aikinka, 90,000 kuɗin kayan aiki, sai Allah ya taimaka 70,000 ta yi aikin. Idan hada kuɗin aiki ne, sai ka maida mai 30,000. In banda kuɗin aiki, sai ka cire goman ka, ka maida masa naira 20,000. Idan kai a matsayinka na bakanike ka tausaya wa mai mota a haka, kai ma da kake gina gida, tiler zai tausaya maka, electrician zai tausaya maka. Amma yadda kake bakanike kana cutan mutane, ko kana tiler kana cutan mutane, ko kana kafinta kana cutan mutane, ko kana sana'a kaza kana cutan wani, yadda ka cuci wani, tunda sana'a ka ɗaya ne, kai ma haka zaka je gaban wani ya cuce ka. Wannan mugun halin namu, wannan baƙin halin na zalunci ya ka juna, yana cikin abin da ya janyo mana miyagun shugabanni. Ko da mun kauce ma wani, za mu faɗa ma wanda ya fi shi bala'i. Don haka ina kira ga masu sana'ar hannu su ɗauki azama su tabbatar sun gyara wannan. Daga cikin abin da ɗan uwa yake magana, waɗanda za a ce wani abu ya lalace jikin motar mutum, nawa ne? To bari in je wajen siyowa. Idan ya je sai ya karɓo shi a wurin mai kayan, ba fa siya ya yi ba, sai ya karɓo shi a wurin mai kayan a naira 50,000. Idan ya zo sai ya ce wa mai mota 80,000. Ka gaban da kuɗin aiki ya samu 30,000, amma ta haram. An lura? Wannan kasuwanci da ya haramun ne. Kai ko da kuɗinsa ya sa ya siyo don ya zo ya saida ma wannan alhajin, in ya ƙara kuɗi ya ci haram. Dalili a nan shine ba kasuwanci yake ba. Shi kasuwanci abu ne da yake karɓar riba da faɗuwa. Ku lura, shi kasuwanci sai ka shige shi, ka yadda cewa wannan kuɓewa, na saye buhun kuɓewa ko kwandon kuɓewa ko kwandon tumatur akan 10,000, ya iya ruɓewa in yi asara, na iya faɗuwa, na iya kaza, na kuma iya cin riba. Ba haka kasuwa take ba? Sai ka ɗauki riski ka shiga. In ka ci riba fa ni'ima, in baka ci riba ba shikenan. Idan a matsayinka na bakanike ka buɗe shagon kayan mota a gefe, an lura, idan ya zo duk yadda ka saida mai, kasuwanci ne. Ka buɗe kayan sai da kaya, idan faɗuwa ta zo, ai kana iya faɗuwa, in riba ta zo kana iya cin riba. Amma baka tashi neman wannan abin ba sai da alhaji ya kira ka ya ce abu kaza ya lalace, sannan ka tafi wajen mai kaya ka sayo wai dan ka zo ka yi kasuwanci. A'a, wannan kasuwanci ne da ka tabbatar da ribar shi ta tabbata, ko ba haka ba? Saboda ribar ta tabbata ne ka siya. Kenan kasuwancin da kake irin na Yahudu ne, wanda ribar shi ita kaɗai ake bi banda faɗuwa. Wallahi jama'a, mu kiyaye hanyoyin cin halal mafiya tsada, mafiya mahimmanci. Hanyar cin halal ita ce aikin da mutum ya yi da hannunsa. Haka manzon Allah ya faɗa, amalu rajuli biyadihi. Jama'a, mun gane wannan ko? To Allah ya ba da iko a gyara. Wannan ba shi kaɗai ya shafa ba, shi yasa nace in yi magana gaba ɗaya. Wannan ciwo ne kusan duk muna ciki, ko ba haka ba? Duk muna ciki.
Da yawan mutane ba sa sa kuɗinsu fa a kasuwanci, sai dai su karɓo abu, in an siya su samu riba, in ba a siya ba su maida wa mai kaya, su ba su asara. Allah ya gyara zuciyarmu. Ai kwangila daban ne, so nawa ake faɗuwa a kwangila? Aka tambayi 'yan kwangila, suna faɗuwa. Ba wai irin kwangilai yanzu ba. Kwangilai yanzu da wuya a faɗi, saboda kwangila ce da aka gina ta akan zalunci. Misali, abin da zai yi aikin nan naira miliyan 10 ne, sai gwamna ya yi a ringizo sai ya baka miliyan 15, za ku zaga ya karɓa 5. To tun da ka san gwamna ba mutumin kirki ba ne, ya yi a ringizon miliyan 5, kai ma za ka dubi kuɗin nan ne ka zaftare su. Ba abin da zai iya ce maka, saboda shi ma macucin ne. Dan macuci bai hana macuci cuta. Idan abokin cin mushi ai ba a ɓoye masa wuƙa. Ba haka Bahaushe ce ba? An lura? Sannan kuma kafin a baka kwangilar sai da ka biyo ta sakataren gwamnati, ta wane, ta wane, ta wane, 500,000, wane ma ya ci 300, ko kafin ka zo an ɓalle kaza a cikin kwangilar. Don haka za ga an yi titi bana, baɗi kuma an yi sabo. Saboda ya me? Ya lalace. Aikin da aka yi kuɗin daban, aikin daban. To kaji, wata gada ce aka taɓa yi a jiharmu a Kaduna, aka yi gada, irin kuɗin da aka karɓo aka yi gadan. Shugaban ƙasa lokacin Obasanjo ya zo ya kalli gadan nan, ya kira sunan wanda ya gadan, ya ce, "Wane ta, amma wannan gada ta ci kuɗi." A to mutum nawa yake karɓan kuɗin gada ya zo ya muku gada yadda ka san tana? Ba ga sunan suna yi ba? Wata gadan ma ba a riga an yi kwamishinin ba, an fara hawanta ta zubi. Duk ba ga nan muna gani ba? Duka dai za a haɗu gaban Allah. Kai, Allah ya yi gaskiya ce yau matubular sara'ir, ranan tonan silili. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Amsilatun min husni khuluqi salaf ko rahimahumullah. Ga wasu misalai daga kyawawan ɗabi'un magabata. Misalai daga kyawawan ɗabi'u nawa? Na magabatan ƙwarai. In aka ce salaf, kamo tun daga sahabban manzon Allah. Kuma babu abin da muke buƙata a yanzu irin mu koyi halin me? Halin ƙwarai. Mu da kanmu mun sani halayenmu ba na ƙwarai ba ne, illa nadir, kaɗan daga cikinmu, wan nadiru la yuqas. Fare kuwa, ina ne ake miƙiyasi da kaɗan? Su dole ne za mu gyara. Kuma abin da zai fi ba da tsoro shine ba mu so a gaya mana. Yanzu yau da aka yi magana akan masu sana'ar hannu, misali kawai na bayar fa, an jima ƙila kai ni ƙara, ai na saba. Ce ai mu masu aikin hannu yau an ci mutuncinmu, mu ma a bi mana haƙƙinmu. Har masu bola fa sun taɓa yau kaina suka kai ni ƙara. Irin wannan 'yan bola, 'yan bola wanda za su zo su ga windon mutane su ɓalle, ba haka suke yi ba? Su ga tukunyan mutum su lotsa, su ga ƙarfe kaza su ɗauke. Wannan magana wai ba dama a faɗi. Kowa ya san daga cikin abin da ya koya ma yara sata a ƙasar nan hada wannan yawon bola. Ba daɗi maganar, amma gaskiya ce. A rana ɗaya a unguwarmu, yaranmu na musulmi mutum biyu wa'innan annakun suka kashe. Sun matsa musu da sata, ana kallo suka kashe su, don ba to me za ka yi? Suna musu muguwar sata, mutum yana musu sata kuma ya fitar da wuƙa zai soke su, dole su kwaɗe shi. Ba abin da ka iya, sai dai ka ce to Allah gafuru rahimu ya gafarta mai, amma ba ka iya kwata shi. Kana ji kana gani an kwaɗe dan uwanka. Wai wannan magana ba dama a faɗe ta. Ƙila nan gaba wa'azin ma sai an faɗa mana abin da za mu faɗa, za a biya mana karatu. Ƙila dai can aka nufa. Amma kai ka san wannan abin ana yi, kuma yanda aka faɗe shi ɗin haka ne. Yara sun san kuɗi, duk wanda ya zo unguwa ya kafa muku wani ɗan sikeli, to wannan sikelin yana auna ƙarfe, yana auna tarbiyyar 'ya'yanku. Kafin wani lokaci 'ya'yanku sun zama ɓarayin ƙarafa.
Wannan magana wallahi ko da za ta tafi da raina sai na faɗe ta. Wai wasu ne suka tsaya musu daga sama, wasu ne shugabanninsu na ƙasa, sun yi kuɗi da wannan abun, za su kai ni kotu. Za a kai ni kotu saboda na ce masu yawon bola suna sata. A to nawa aka kama ya satan? Wani lokaci na fito masallaci na tadda wani an durƙusar da shi. Window wannan ya giggiɓe window aluminium kawai ya fito da su ya sa a buhu. Masu kayan suka biyo suka kama shi daidai masallacinmu da sallah asuba. Na tadda an rusunar da shi a ƙasa, security ya kama shi. Yana ganin na fito, "Liman, don Allah ka taimake ni, ni musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Idan za a ba kowa dama, kowa zai faɗi wanda ya sani, ko ba haka ba ne? Gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, Zulum, Allah ya saka wa Zulum da alkhairi, ya hana wannan abun a jiharsa. Ya hana, gwamnan Borno ya hana, kuma ya kyauta. Ko ba komi an kare tarbiyyar yara. Yanzu yara suna iya ɗaukar ƙarfe a gidansu mai amfani, guduma ce, ƙarfe ne, su lankwasa su je a auna ba su kuɗi a wannan zamanin. Wannan ba bala'i ba ne? Duk inda ake yanke ƙarfen jirgi a ƙasar nan, su ke yanke shi? Wayoyi da ake yankewa, su waye ke yi?
Malam, wannan magana da yake a ƙauyen aka yi aka kafa wannan sikeli, aka dinga satan mashina, menene menene. Wallahi da ta suke mai wannan abu a gari ko za su wallahi ma ina ga maka ranar da aka kore shi har yau ba karasa.
Wallahi jama'a, dukkan mun san gaskiya. Shi yasa idan ana abu a gari kowa ya shiru saboda munahunci, jikinmu zai gaya mana. Yawwa, in kuna so a daina faɗa, ku canja mun littafi da littafin alwala, ko magana ba ku sake ji. Amma wannan maganar dai kan in dai karatun tarbiyya ake sai an faɗe ta. Kaji kawai ka jira karatu ya biyo ta kanka, zagi kuma ka daɗe ba kai ba. Misalai daga cikin kyawawan ɗabi'un magabata. To kaji, shatama rajulun Salman al-Farisi, haka ne ko? Faƙala lahu, wani mutum ne ya zagi Salman al-Farisi. Ka duba matsayin Salman al-Farisi, wanda annabi ya dafa shi ya ce Salmanu minna ahlul bait. Salmanu yana cikin mu ahlul baiti ne, yana cikin ahlul bait, haka annabi ya nuna shi. Lokacin da aka ce muhajirai su ware, ansarawa su ware, shi ko bai cikin nan, bai cikin nan, sai koma gefe saboda kada ya ji harat. Sai annabi ya janyo shi ya dafa shi ya ce to shi Salmanu yana cikin iyalan gidana. To amma sai da wani ya zage shi. Yawwa, ai shi dan zagi dan zagi ne. Faƙala lahu, sai ya ce in khaffat mawazini fa ana sharrun mimma taqulu. Kulura, in khaffat mawazini, idan ma'auni na yayi sakwa-sakwa, to ni na fi abin da kake faɗa sharri. Ina jin ba ku fahimci me ake cewa. To mu je. Wa in thaqulat mawazini, in ko ma'auni na yayi nauyi, lam yadurrani ma taqulu, abin da kake faɗa ba zai cutar da ni ba. Idan muka je lahira aiki na bai tsallakar da ni ba, har aka wayi gari menene fa amma man khaffat mawazinuhu, aka wayi gari ma'auni na yayi sako-sako bai nauyi ba, to na ma fi abin da ka zage ni da shi sharri. Wato lalacewa ta tafi siffan ma da kabbani. Ban san ko kun bai ci abin ba. Wato bi ma'ana na lalace fiye da yadda kake zato. Jama'a muna fahimta wannan? In kuma Allah ya taimake ni ma'auni na yayi nauyi, wannan zagin naka bai da tasiri. Bi ma'ana lahira ta ce gabana ba rama zagi ba. Ai an gane maganar. Wato magabaci ka zage shi, ka zage shi, ka ɓace shi, ka ɓace shi, ba shine gabansa ba. Abin da yake gabansa lahirarsa. Wa shatama rajulun Rabi'a ibn Khuthaym, wani mutum ya zagi Ar-Rabi'a da Khuthaym. Wato idan kai mutumin banza ne, da Hausa kenan ko? Idan kai mutumin banza ne, Kana iya zagin kowa, ka ci mutuncin kowa, ba dai yau aka fara ba. Ko ba haka ba? Yawwa, ai kaga an samu wani ƙaramin mara kunya, ɗan ƙaramin mara mutunci, ya fito yana nuna adda, adda fa, wai yana cewa zai kashe Sheikh Murtala Asada. Kuma a fili ya faɗa, kuma yana yin bidiyo cewa zai kashe Sheikh Murtala Asada. Kuma har yanzu ba ni tsammanin hukuma ta kama shi. To amma da yake shi ma Sheikh Murtala Asada wani ƙwaro ne, sai ya ɗauko bindiga ya ɗan wasa ta ga tana tashi, bi ma'ana in ya haifi cikin uwarsa ya zo, ko ba haka ba? Yawwa, bindiga ta gaske fa. Yawwa, yawwa. To kaga yanzu abinda malamin yayi, a iya zuwa a ce ina ka samu makami, amma inda ya bari irin wannan mara kunya ya faɗa mai, ba za a tambaye me yasa ya faɗa mai ba. Ko ba haka ba? Mu ma nan duk in muka san inda za mu samu, wallahi za mu nema. Kawai da kaji ka ce Allahu akbar, kai ma ka fito. A to haka yadda ya kama haka za a yi. To za ka bari ne mutumin banza ya kashe ka? Mai annabi ya ce? In ya yaƙe ka, ka yaƙe shi. In ya kashe ka, ka yi shahada. In ka kashe shi, ka kashe banza. Ba haka annabi ya faɗa ba? To muna nan kan maganar manzon Allah. Kuma wallahi muna sa ido gwamnatin jihar Sokoto, idan wani abu ya samu malaminmu, to fa ba sa ido za a ba, tun da yanzu an san wanda ya fito ya ce zai kashe shi. Kuma gwamnatin jihar Sokoto ta ji kuma ta ga bidiyo. Muna sauraron ku mu ga abin da za ku mai. A ƙa'idar dokar ƙasa kana iya fitowa ka ce sai ka kashe wane? Me ya maka? In ya faɗi wani abu a karatu da ya saba maka, ka zo a zauna ilimi da ilimi mana. Amma ka fito kawai wani ɗan daba kai ga kamar kunya. Ka duba irin wannan zamani, wai malamin addini zai kashe. Kai malam, muna cikin yanayi. Wani mutum ya zagi Ar-Rabi' ibn Khuthaym, faqala lahu, yace ya haza, ya kai wannan, haka ne ko? Ya kai wannan, sami Allahu kalamaka, Allah ya ji zagin nan da kai. Wa inna dunal jannati aqabatun, kafin a isa aljanna akwai sarƙaƙiya a hanya. Mai tafiya aljanna ba ya tafiya salin alin, sai ya haɗu da sarƙaƙiya iri-iri a hanya. Shine wa inna dunal jannati, ko haka ne ba? Yawa, yake cewa in qata'tuha lam yadurrani ma taqulu. Zagin nan da kai mun ni ba matsala bane. In na ƙetare wannan sarƙaƙiyan, zagin da kamun bai cutar da ni. Wa in lam aqta'aha, in ko ban iya tsallakewa ba, duniyan nan na kasa tsallake hanyar da zan ƙetara in tafi aljanna, fa ana sharrun mimma taqulu. Abinda kake faɗa ma na lalacewa da kake siffanta ni, na wuce haka lalacewa. Ban san ko kuna gane maganar su ba. Bi ma'ana, misali mu ce ya zage shi, ya ce mushi munafiki ko mutumin banza, ba haka suke cewa ba? In ya faɗa mai haka, sai ya ce to ni da nake neman aljanna, kuma hanya aljanna akwai ɗan karen wahala da sarƙaƙiya, in na samu na tsallake, wannan zagin naka bai hana ni, tunda dai na je aljannan, ai ba daga cikin akaba zuwa aljanna akwai wannan zagin, ko ba haka ba? Ita ma sarƙaƙiya ce. In kuma na kasa tsallakewa, to yadda ka siffanta ni, to na fi haka sharri. An fahimci magana ai? Sharri na ya wuce haka. Shi yasa magabata ba sa ganin kansu su wani ne. To kaji, muna kallon ku, idan mun yi karatu mun ɗora a midiya don ya isa ga al'umma, wani ya zo ƙasan karatun ya ɗirka maka zagi, sai ka wuce. A to me za ka ce? Kai da ka riga ka zuba jari kuma ga riba ta bayyana, ai sai an je gaban Allah, ko ba haka ba? Tunda ai abin da ka faɗa, in ya yi mai ya ɗauka, in bai yi mai ba ya bari, ko ba haka ba? Wani fa da ya yi zagin, ya yi zagin, ya ga ban kula shi ba, sai ya zo biyo ni ta private ni da shi.
Yayi zagi, yayi zagi, nan ma wai ba za ka ce komi ba. Daga ƙarshe ba za ka ce komi ba, sai na kila bai yana ga kamar ba ni ba ne, dan ya gane ni din ne. Sai na tura mai hoto na, sai na ce ka kyauta. Shikenan. Wai laifin da ne mashi fa, wato bari ku ji girman laifin. Wato na faɗi cewa duk ɗan siyasan da ba ni da alaƙa da zan iya kiransa in ce mishi a yi kaza ko a bar kaza ko a gyara kaza, ni ba zan zaɓe shi ba, kuma ba zan ce a zaɓe shi ba. Daga cikin sharaɗi na, ni ban face sharaɗinka ba, kuma ban ce ka ɗau wannan, ni ne nake da wannan sharaɗin. Idan zan ce jama'a ta ku zaɓi wane, idan wane bai kyauta ba, ya kamata ya zama ina da hanyar da zan gaya mai jama'ar da na ce su zaɓe ka fa suna cikin yunwa, jama'ar da na ce su zaɓe ka ba su da makaranta, jama'ar da na ce to ya toshe hanyar da zan gaya mai. Ta wace hanya ya biyo ya ce in taimake shi da can? To me yasa yanzu ya toshe wannan hanyar? Kasuwar buƙata. To wannan karon in dai ba ni da alaƙa da kai, kuma ba na iya kiran ka in ce maka ka yi kaza ko ka bar kaza, ban iya baka shawara, to ni ba zan ce a zaɓe ka ba, amma kuma ba zan hana a zaɓe ka ba. To wannan shine laifin. To bari in maimaita. In dai ba ni da hanyar da zan ce wane bari kaza ko ka yi kaza ko ka gyara kaza, to ba zan ce a zaɓe ka ɗin ba, ba zan faɗa ba. Eh, saboda na san illa haka. Mafi yawan malamai da suka sa aka yi zaɓe jiya da shekaran jiya, toshe hanya aka yi. In za su je nasiha sai a ce bai da lafiya, ya ɗan yi tafiya, yana da mitin, amma da bin su ake har gida. Ko ba haka ba? Aka ce abun ma jihadi ne, ku yi jihadi, Allahu akbar, naku ya zo. Sai aka wayi gari naku ne, amma ba ku iya zuwa ku ce mishi yi ko bari. Ko ba haka ba? Eh, an haɗa ni da wani a cikinsu, ko ya suke yi ne a waya a haɗa mutane su yi magana. Ya ce mun, yanzu kai me kake so? Na ce a'a, a waiwaye al'umma. Bari in baka misali, ward ɗin da na fito ba su ma san ana gwamnati ba. Ward ba ruwa, transformer ko ta fi shekara ba ta, ba ruwan sha, ba transformer, ba makaranta, ba su ma san ana gwamnati ba. Ward ɗina, ƙaramar hukuma ta, ban ga project ɗaya ba. Sai aka ce to duk an ji wannan, yanzu an ban dama ina iya rubutowa ko in faɗi matsalolin wannan yankin nawa, amma ni me nake so? Sai da ce a'a, daga wannan yankin ma a sake duba wasu yankuna, ko ba komi gobe za a sake koma a ce su zaɓa. Ko ba haka ba? Gobe za a sake komawa a ce su zaɓa. Matsalar ita ce yanzu mutumin da yake Zamfara da wanda yake Katsina, ka yi taka tsantsan da zuwa ka ce mai ya maimaita. Eh, ka yi taka tsantsan ko shi zan gaya maka. Ko ba haka ba? Shi bai ga amfanin abin ba, amma wanda yake wancan yankin ya gani. Kullum muna so ne a gyara, kuma a rinka yin balancing na yaran naku. Yau da za ka kyautata wa al'umma akan abubuwa da yawa, wallahi ba ka da buƙatar ma ka sake komawa ka ce musu su sake zaɓenka. Halinka, wasu mutane idan kun ji muna yaba masu, kuma ko da kana da kurakurai, in kai daidai za mu yaba maka. Ban san ko kun ni ba. Ko da ba mu yadda da tsarinka ba, in kai daidai za mu yaba maka. A nan kuna jin ina magana kan Wike, ko ba haka ba? A inda yake da ƙoƙari, inda kuma ya zage mu, sai mu rama. Ato bai ne in ya zagi iyayenmu, ya zagi rawani, kaga ya taɓo mu, dole mu ma mu ɗan taɓa shi. Da ya zagi rawani sai mu ce a'a, ba a zagin rawani. Yawwa mu.